Nasara Jibrin magajin Jibrin.
Allah ji kan Nasarawa Umar Baban Hamza.
Aljigan Umar Baban Hamza.
Mai Nasarawa ke.
Mai Nasara.
Lallai.
Mai kamar Amadu magajin doka.
Na Rugoji, sarki na Rugoji.
Wa dot bitin da bro.
Wallahi har yanzu ba a sara ba. Ni ta nake sa mai irin halin da 'yan maza ba sa so.
Mansur Mazi.
Ni ba ta kora, ni da ya kora, ni da ya kora karan Isa ɗan Garba.
Dan ta sallabo.
Ni ƙwace bata, ni ƙwace bata Yanzu nan ɗan duru wannan yanzu a faɗi ba daidai ba.
Kore ma san
Yanzu a kama lalibe babu duhu. Yanzu a kama lalibe babu duhu.
Kiyama sai mun je.
Tailo. Da wuya ka tsira ɗan kutuma ƙura uba. Mu ke hana Tailo. Wallahi mu ke hana hawan sallah ko yanzu.
Yanzu a tafi daban-daban.
Mu ke hana hawan sallah ko yanzu. Yanzu nan daga mu ba ƙari lawan wallahi.
Zo sarki makashi mai jeji.
Wuya ƙofar nuna. Wuya ƙofar nuna ne. Yanzu nan
Gabas mai jeji ya zo mai gidan mutanen birni.
Ba su ba.
Wallahi yanzu sarkin dawa Tailo.
Suka je suka tarbo wannan maza. Jibrin. Jibrin Duna.
Ta samu ce ina Auduransa, ina Jibrin, ina Manu na Kanya. Ina Raba, ina Basiru. Alhaji Isa jama'a kan. Kai. Lau. Wallahi tallahi mutum da ya fara da mu wallahi gare ya ci mata uba abu ya fiye mai sauƙi.
Rana karan kalankuwa a huntuwa mai ro. Da rana a tsaka ɗan bura uba. Da rana a tsaka. Da rana a tsaka. Da rana a tsaka ɗan bura uba. Da rana a tsaka. Duk na haura katanga. A ba ya ne. Ke ma za ku bin yaran nan.
Isa bari lawan. Bari lawan. Ni mai mutane a birni, ni mai mutane a jeji dan durin wannan kai. Amma na sai ta gagarin ɗanya Allah shiga Basir baban kaza. Ni mai tafiya da halirin damuna lawan. Allah shiga baba ku da abin ni. Kai lawan. Ba yawa ba daɗi dan durin wannan kai. Ni mai amana da malam mijin yar mama ko yau ko gobe. Ka bari lawan, ka bari lawan. Allah gayyar ba daɗi ba daɗi dan durin wannan kai. Mu masu sa a juya da gudu. Kai lawan. Na gaya ma, na ƙara gaya ma, zamanin waɗansu babu waɗansu.
Tun yana ɗan mai zai yaron na haka.
Kai lawan. Tun ba a rashin kunya abin ni muke amma.
Na huɗu gwada. Hudu tafi da.
Sarki Jamilu Baushe sunana, za so mu ji tare da wa muke.
Eh, sunana Habibu Tanga, sabuwar ƙasa.
Ya zo mu gana.
Mun ga Lawan ya tunzura ka, ya harzuka ka. Lawan ya tuna ma abubuwan da suka wuce. Da ana faɗan farauta kuma aka samu zaman lafiya. Sarki, da lokacin da ana faɗa da lokacin da aka zauna lafiya, wani lokaci aka jin daɗi?
A ai ba a haɗa. Da a can
Garba a garin baiwa huɗu gwada.
Ba reni to ai ba reni. Kowa ya san inda yake. Inda ne san da ake wannan faɗan wallahi mutanen da za su yi ne sai su. Amma yanzu kaga mota biyar ba za ta kwashe wannan jama'a ba. Amma da san da ake yi, san da ake yi, wallahi shi ma lawan ɗin ba zai zo ba ya gamu, wallahi ba zai zo ba.
Lawan ya ce da sarkin Kano Ado Bayero da Kwankwason Kano da marigayi Sheikh Muhammad Nasiru Kabara ko aikin sulhu kaɗai suka yi ma Allah, Allah zai ji kansu ya gafarta musu. Ya hukunta wannan sulhu lokacin da annan manya suka
A Allah ne ya kawo shi addu'a. Amma dai faman duniya sun yi. Allah ya ji kan wa'annan mutanen dan su ma sani da su ɗasabe da su ira baban kwari da su sarkin Kano. Wallahi abin da suka ba mai biyan su sai Allah. Saboda sai an je gidanka an gaya ma ka zo sulhu, kar ka zo da makami, sai ka ɓoyo takobi a riga ka zo da ita. Wallahi tallahi mutane za ka zo sai a cika ɗaki da makamai, wallahi aka zo aka aiki sai a cika ɗaki. An ce kar ka zo da makami, kar ka zo da makami, amma wallahi aka zo ana anshiwa sai a cika ɗaki. Zaman da aka yi da mai gidan Allah jikan Isa na Zoza, gida suka zo suka same shi za a je sulhu, ya ce a shi ba zai sulhu ba.
Na gode.
Zuwan su uku, bature ran nan ya zo ya matsa mishi ya ce za a je a yi sulhu. To za mu je, mu biyu muka je wallahi, daga ni sai shi muka je. Da muka je aka ce yi bayani, ya ce ba wani bayanin da zai, duk abin da bature ya ce ya yi. A'a, ai duk wanda ya zo, kai ka zo daga jihar Kano, bature na Kano, ya za a yi da Mutan Katsina su yadda da magana Bature? Ya ce ai sun yadda. Ce a ba mu yadda ba. Bature ya ce kai Habibu ba ne. Na ce a Bature ka Isa ai ba ni da halin magana. To Allah ya ji kansu. Wannan abin da kake gani yanzu, kai ma yanzu ai kai ka sha wuya kutsowa nan saboda yan bana uku.
Lokacin da Alhaji Isa na dare, Allah ya ji shi, mun san lokacin da yana zuwa Katsina ya yi ƙoƙari ƙwarai wurin assasa wannan zaman lafiya. Muna fatan wannan aiki da suka yi, Ubangiji Allah ya sa masu cikin ma'auni, ya sa aljanna ce sakamakon su. A ƙarshe sarki, duniya tana son kiɗan farauta yanzu, ya ɗaya daga cikin abin da social media ke karɓa ƙwarai. Wani kira gare ka ga wa'annan da kake magana 'yan bana ukun nan da suke hana wannan abu ya yi cikin jin daɗi?
To ka san Yau idan ka zo fili kamar irin wannan, buge-bugen nan da za ka yi ba shi ba ne zai sa a san wane ya zo.
kuma Dauda Gille. Ka dinga cewa
Idan girma kake so, dole sai ka bi wanda ka ga yana bin wani. Sannan shi girman nan da kake ji da gani, wannan buge-bugen da wannan da Duk wannan rashin faɗan ya kawo ta.
raka wasu.
Wallahi rashin faɗan ne ya kawo wannan. Na rantse ma da Allah, da ana faɗan mafarautar ma ba za mu yi yawan haka ba.
Wani ba zai ɗauko sanduna ba ma.
To lokacin da ake faɗa, idan babanka ya ganka da wannan, wallahi cewa zai ka cire kawai ne ma. Wallahi tallahi.
Yana gudun jarfa.
Wallahi cewa za a yi ka cire ta. Sai wane da wane yake sa ta wallahi. Wannan hula wallahi sai wane da wane.
A ce gwada a huce.
A lokacin wallahi idan muka fito, in zan zo gurin wannan Bakori, sai na saci hanya in san suwaye a hanya zan zo. Idan zai je waje na sai ya san suwaye zai tara a hanya. Mun taɓa tafiya, ba na mancewa, Allah ji kan Isa, mun dawo daga Nasarawan Doya. Wannan abun ba zai ɓace mini ba. Mun dawo kiɗa Nasarawan Doya mu huɗu.
Na gode.
Muka zo Rogo muka tarar da abokan rigima, mota wajen biyar.
Madalla, yawa.
Mutanenmu na Rogo suka zo suka ce Isa, mu janye mu shiga gari, ya ce sai dai ya mutu.
Na lafta alamu.
Gashi mu huɗu ne rak.
Habiba.
Mutanen nan na kartar ƙasa, Isa na kartar ƙasa. Ya ce shugaba Yakubu, ban matsawa daga nan, eh, ban matsawa daga nan sai dai a ɗauki gawa ta.
A dinga
Allah ji kan Sidi, akwai wani dattijo ana ce da shi Sidi Dile.
Kansu su ma har da su ake kashe guri.
Shi kaɗai ya ɗauko kwari da baka ya zo ya tsaya cikin mu wallahi.
Da ne ɗan kallo
Mu biyar, amma wallahi Isa bai ban nan gurin ba wallahi da mutanen nan shi da zai wuce ya wuce mutane su tara hanya a ce gudu, ya ce wallahi dai a
Wallahi da ne ɗan kallo za ga Za ka ji na
Sarki, abu na ƙarshe.
Amma yanzu ɗan
Allah ya ji kan Abu Maka Nana cewa wai wani ubangida na Abdulkadir Gwangwazo ya hira da shi, ya ce wai Abu kana cewa baka gudu, amma kana ta Alhaji Isa, Alhaji Isa.
Dinga Allah
Ya ce wai wane Alhaji Isa? Ya ce to ai gudu ya ce mai Abdulkadir ya ce mai gudu samun dama, tsayawa samun dama.
suke junan su suke
Ba abin da ya to bakin Abu sai ya ce wai mu dama tsayawa Isa gwada mu dan dama gudu ta rago ce.
Wannan gaskiya.
Sarki, a ƙarshe ni dai yanzu ba sabuli ba ma ina ga hashen fa ina wanka da shi.
Ba ma
Reza ta kama ni, ƙarhe ya kama ni, wuta ta kama ni. Sarki, ga ni cikin ku, ga ni ga Raba mai makaranta. Sarki, shi ma yau na ga an tuna mai abin da ya wuce. Sarki, ya kamata a sai da ra'ayi da ni Wallahi.
So kai. A'a, ai ya A'a, shi kamun ƙarhe wallahi so kai.
da na tsamu buge nan bai ta dama.
Kamar wannan za
Wallahi ko yaran nan masu make maken banza wani he baka magani. Wallahi. Ballantana shi Raban. To ai kana tare da Raba in ka yanke so kai.
To ka tsara ba mu ko tare.
A mu ko tare kuma wallahi.
Sarki, muna godiya, Allah saka da
Allah sa kowa ya tashi lafiya. Allah ya amiya, Allah na gode.
Da ƙarfi na tsiya ma ni na ana na yi ƙarfi na tsaya.
Da kai nike ni da kaina.
Amma ga yanzu malam su duna ma ga su nan fari fat.
Sarki Gashi dogo yayi bayani ya ce a zauna.
Allah na san sanda mun je Katsina suke tsefa kansu duna mai
Amma mun ga har yanzu kai ka suna nema su kai ka baruka. Dan Allah sarki, ya kamata.
To ai kaga ni dan kwikwiyo ne na sarakunan daji. Kuma mu sarakunan dajin nan kamar yadda ka sani mu da matsayawa suka ba mu ba ta gudu ba.
Ka goya ni kawai ba.
Kuma sannan su ce kan mu ja fada, amma duk wanda ija mu mu fasa mu sa sanda mu fasa mu kai.
Allah.
Kana ji ko?
Me yasa aka za ku ba za ku haƙuri ba?
Akwai dalili. Ka san namiji yanda yake. In ka tara namiji 10, sanda za ka ce wani ya tsaya lokacin wani zai rugo ya ce ba uban da ya isa. Mu kuma in muka dage ya mu sa gora ya mu nuna maka isa, in ji sarakuna.
An taɓa an shema ga daji ka haƙura?
Ai sarakunan mu tun da muke ba a taba kama ga dama aka yi hada kanta ma a gaban su ba, saboda su ba a hada in suna wuri, ba a hada. In kaga an yi hada to su ne da ɗan yaya ba su gudu, shi ba ya hada sai dai sulhu. Shi kuma Tanga da kaji ana Tanga kanin ɗan yaya shine mai gidanmu.
Shine na bayan sarki, shine magajin sarki. Kuma mu ya gaya mana kar mu ja faɗa, in karenmu ya kama namu ne, in karensu ya kama mu ba su. Akwai amana.
Wata alaƙa ke tsakanin da Alhaji Isa?
Alhaji Isa, Alhaji Isa na Zoza mai gidanmu ne, kuma mai gidan mai gidanmu ne. Mu yaran sarkin dawa ɗan yaye ne. Ni ne ake kira Isa Shaf Shaf, a Bagari nake. Bakin hadari mai gidana ne. Ni ne kura baban daɗi na ramma mai ƙazamin wasa. Ni haka na tahi tun da na taso, itace na sani.
To yanzu tsaya. Abu na ƙarshe. Itacen nan da ka sani, ina da lambar bakin hadari ko? Za mu ziyarci bakin hadari cikin satin nan. Don haka itacen nan ya kamata in na je kai ni ban yadda a gwada aka ba, amma in na zama ilai na bari ka gwada in ka bani.
Wannan maganar mai sauƙi ne. Idan ka je ka gaya mai ka haɗu da Isa Shaf Shaf na Bagari, yaron sarkin dawa ɗan yaye na sabuwar ƙasa. Amma ya ce itace Isa ne, kuma itacen a daji ba a gari ba. Kuma sannan mu har gobe, Allah ya ji kan ɗan Kabiru baban Massa, Allah ya ji kan Alhaji Isan gona, Allah ya ji kan ɗan Asabe Duna Zago uban Mashakuru, Allah ya ji kan na taho ga kuɗi ga tauri. Kai garma ta ƙare da sauran aiki, ka yi haƙuri in kana ɗuma ni a nan wuraren hen kama da wuta.
Wannan aikin da galman ne, wannan aiki da ya rage ma galma, muna fata Ubangiji Allah sa ta gama shi lafiya. Muna maka fatan alkhairi, Allah Ubangiji sa ka koma wantuwa lafiya.
Amin ya Allah.